Wani ya maka hanyar alheri, ya maka hanyar aiki, ya maka hanyar admission, ya maka hanyar sana'a, ya maka hanyar wani buɗi, ka je ka samu alherin ka manta da shi. Halinmu kenan. Wannan ɗabi'a ce mara kyau. Duk wanda ya maka hanya ka samu wani alheri, dan Allah kar ka manta da shi. Kuma ba lallai ya maka magana ba, mutum ne kamili mai kamala, zai zuba ma ido ya ƙyale ka, ya ga kana ta masha'a da wannan abun. Wallahi malam, mutum ɗaya zai iya maka hanyar abin da shi bai samu ba. Abin da kake gani na alherin nan ka samu, to shi bai da shi, amma shi ya maka hanya kai ka samu, kuma ka zo ka manta da shi. Ka zo kai ta alheri amma ka manta da shi. Ka taimaka wa 'ya'yan wasu amma shi baka taimaki 'ya'yan shi ba. Ya karantar da kai, ya baka ilimi, ta dalilin ilimin da ya baka ka samu ɗaukaka, amma alheri ya zo ka manta da shi. Yau ɗalibi nawa ne yake iya tunawa da malaminsa da ya koyar da shi a jami'a, ko koyar da shi a firamare, ko koyar da shi a masallaci, ko koyar da shi a kaza, bayan ya samu alheri? Sai dai ya je ya ta yin alherin ga wasu daban, ga wanda shi ya ɗaga ka, shi ne ya rubuta maka, ko shi ya taimake ka, shi ya tallafa maka, ya agaza maka. Amma yawancinmu muna da manta alheri. Mutum ya manta da mahaifin shi, mutum ya manta da malaminsa, mutum ya manta da yayansa da ya riƙa shi, mutum ya manta da waye-waye ɗin shi. Kawai sai dai ka ji yana bankama kuɗi a wasu wurare, amma ga wanda ya kula da shi lokacin yana yaro. A'a, na haɗu da wani mutum a wata ƙasa cikin ƙasashen nan na Afirka, mun je karatu. Ya zo muka gaisa, ya zo muna gaisa da mutane, ya ce malam ina gajiya, kana ƙoƙari, Allah muku albarka. Ya ce ka san wani a Najeriya? Na ce a yau wani a Najeriya ya ka tambaya? Ya ce to ni ɗinnan ɗan uwansa ne. Ka ga dai yanda ka gani ba rigar arziki ba rigar kirki. Ya ce billahi azimu tsabar wahala ta fito da ni daga Najeriya ka gani a nan ƙasar. Na ce wane? Ya ce wallahi malam, da uwata da uwar wane tare muka tashi, ƙani nake a wajensa, uwa ɗaya uba ɗaya, amma taronsa bai taɓa shiga hannuna ba, kuma ya san halin da nake ciki na wahala na matsi. A taƙaice ma dai tafowa ne na gudu na baro iyalina na zo na ina nema. Ya ce malam bana shan giya, bana shan taba, bana komai, babban abin da Allah ya jarabe ni a rayuwata talauci. Ya ce amma ka duba wani yau mutum nawa suka ƙaru da shi, direbobinsa kawai masu tuƙa masa motoci sun yi arziki, wane ne wane ne. Ya rantse min da Allah malam, in ka gan shi malam yadda ka san daga kabari ya fito. Ba daidai ba ne. Allah ya rufa maka asiri ka manta da na kusa da kai. Duk abin da mutum ya samu na alheri, mulki, sarauta, arziki, yalwa, buɗi, to kada ya manta da 'yan kusan da shi. Ka jika na kusa da kai su ji ƙashar kaf. Ƙwarai kuwa, a yanzu kamar abubuwa ne da ake a masallatai a wasu wurare, sai a kawo taimako a raba wa mabukata. Idan an zo masallatai sai su ta raba wa mabukata a waje, amma ga mai shara a masallacin bai da abin da zai ci. Ladanin masallacin watakila bai da abin da zai ci. Watakila mai gadin masallacin yana nan kullum yana kwana da yunwa, amma kuma a gabansu za a zo su za su yi gadi, amma a raba wa wasu abinci shi kuma ba a bashi ba. Ba daidai ba ne. Ko zakka Allah ya ce wal amilina alaiha, wanda suke aikin zakkar, duk mai aikin zakka in miloniya ne ya mallaka, in dai yana aikin raba zakka ko miliyan nawa ya mallaka ya halatta ya ci zakka. Da haka ya kamata mutane ku rinka aiki da ilimi da sani ya kamata, kar wani ya samu wadata ya bar dan uwansa ya tozarta ya wulakanta. Ka kosar da danginka sosai, kai ba dangi ba makota ma su ji daɗi su more. Kar ka zama inuwar giginya na nesa kashaki.